Sai Jamhuriyar Nijar, inda gwamnatin ƙasar ta bayyana cewa ƙasashen AES sun yi nasarar girke wata sabuwar rundunar haɗin gwiwa mai kumshe da sojoji 5,000 da za ta yi yaƙi da ta'addanci da sauran matsalolin tsaro da ke addabar ƙasashe uku na Mali, Jamhuriyar Nijar game da Burkina Faso. Sai dai tuni masana harkokin tsaro suka soma ɗora ayar tambaya ga hanyoyin samar da kuɗin tafiyar da rundunar da ma kuma ƙasar da tafi dacewa ga girke harkwatar rundunar. Daga mai fadar gwamnatin Jamhuriyar Nijar, wakilinmu Gazali Abdu Tasawa na ɗauke da rahoto.
Da yake tsokaci kan wannan sabuwar rundunar haɗin gwiwa ta sojoji 5,000 da ya ce ƙasashen na AES sun rigaya sun girka, ministan tsaron ƙasar Nijar Janar Salifu Modi ya ce nan da 'yan makonni ma ne za ta soma aiki, inda ya ƙarin bayani yana mai cewa. Ya ce rundunar haɗin gwiwar sojojin ƙasashen namu wacce tuni ta girku ta ƙunshi sojoji 5,000, kuma wannan runduna baya ga mallakar sojoji nata na kanta za ta kuma samu kayan yaƙi na sama da na ƙasa da kayan tattara bayanan sirri na ƙashin kanta. Kazalika za ta yi wa kanta tsari na musamman na tafiyar da aikin nata, kuma rundunar za ta kasance mai cikakken hurumi na iya kai farmaki ko ɗauki a duk faɗin ƙasashen uku na AES. Tuni kuma shugabannin hafsan sojojin ƙasashen namu suka kammala duk wasu tsare-tsare da ya kamata su yi. Don haka 'yan makonni kalilan kawai suka rage ku ga bayyanar ta a zahiri a fagen daga. To sai dai masu sharhi kan harkokin tsaro a Nijar na cewa akwai buƙatar ƙasashen na AES da su dage wajen samar da kuɗaɗen ɗaukar nauyin rundunar domin kaucewa irin ragon kayan da aka gani a baya rundunar CJ Sahel ta yi. Malam Alkasum Abdurrahman mai sharhi kan harkokin tsaro a Nijar na daga cikin masu irin wannan tunani.
Runduna soji 5,000 ba yawan ba ko ƙarancin su ke da muhimmanci, abin da ke da muhimmanci kayan aiki, kuma magana saman da kuɗaɗe wanda za su tahiyar da rundunar ko da aiki kenan wani abu ne wanda sai ya shiga cikin budget na ƙasashen na shekara na tsaro, kuma ya kasance a samu asusu na musamman wanda kowace ƙasa cilas ta taimaka da tahiyar da ƙungiyar, tunda wani aiki ne wanda zai gudana tsawon watanni ko shekaru, kuma ake fatan ma ya ɗore gwamman shekaru saboda tabbatar da in ma an kauda bulbushin barazanar da ke da kwai ya kasance kuma a ci gaba da sa ido.
To amma ta la'akari da yadda 'yan ta'adda a yankin na Sahel suka saba kwatar sansanonin soja da kwashe makamai da ke ƙarfafa su, wasu masana harkokin tsaro na ganin akwai buƙatar yin nazari mai zurfi wajen zaɓar ƙasar da ya kamata a girke babbar hedikwatar rundunar ta yadda za ta yi kusa da filin daga ba tare da amman kuma ta kasance wani wuri mai cike da haɗari da 'yan ta'adda kan iya kwatar ta ba. Kuma Malam Abbas Abdulmumuni mai sharhi kan harkokin tsaro ya ce Nijar ita ce tafi dacewa ta karɓi wannan hedikwata.
Duka mai son ya mamaye yankin Sahel, in dai samu Nijar shi kenan ya kare da Sahel. Shine duka abin da ake cema zone pivot. Ma'anar shi zone pivot din, kaman kana da shi, kana da allowance din sanin abin da ke wakana nan wurin kuma da kewaye. Kenan da ya yankin Liptako Gurma ne, Nijar ta yi kusa ga hilin daga, kuma janarorin Nijar janarori ne tsaffi, akwai kwarewa, akwai sanin abubuwa da yawa. Don Nijar ne inda ya kamata a kawa wannan rundunar soja.
Sai dai ministan tsaron ƙasar Nijar Janar Salifu Modi ya jaddada buƙatar samun haɗin kan al'ummomin ƙasashen ƙungiyar ta AES ga wannan rundunar haɗin gwiwa tasu idan har suna son su ga ta yi nasara a cikin aikin da aka ɗora mata. Gazali Abdu Tasawa, DW Hausa, daga Yamai a Jamhuriyar Nijar.
Gaba.